To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a 28 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 19 ga watan 12 shekara 2015 a da 25. Wannan kuma Allah da shi ne ƙasar 231 cikin jirgin karatuka da ake gabata iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, Darul Hadisi Salafiya. A taken karatun kuma tun tauhidi ake, shine tauhidi addinin annabawa. An ba manta ba, da hawiya muna babi ko fasali na ƙarshe da malam ya kulla mana. A makon da ya gabata mun yi karatu ne inda malam ke bayanin wato cewa Ahlus sunna suna umarni da abu mai kyau da hana mara kyau gwargwadon ƙarfin mutum. Sannan Ahlus sunna suna ganin a yi ɗa'a ga shugabanni, mutanen kirki ne ko na banza, a wajen tsaida aikin hajji da jihadi da sallolin jam'i da sallar idi da na juma'a. Wannan shugabannin mutanen kirki ne ko na banza, za a masa da'a akan wannan abun, sai dai ba a masa da'a saban Allah ba. Sannan Ahlus sunna su kan suna kula da sallolin jam'i, maza kenan. Sannan Ahlus sunna suna ɗaukan nasiha a matsayin addini, shine wa dinuna bin nasihati lil umma, suna yin ɗaukan addini a matsayin nasiha, suna al'umma nasiha, dukkan nau'o'in al'umma, shugabanni, talakawa, kowa suna mai nasiha. Sannan kuma Ahlus sunna suna ɗaukan cewa mumini da mumini ƴan uwan juna ne, kamar yadda malai ya kawo hadisi, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyanil marsus, cewa mumini in ka kalle shi gaba ɗan uwansa mumini kaman gini ne da yake a jere, ya shuddu ba'dahu ba'dan, kowanne bulo yana ƙarfa ɗan uwansa ne, kana cire shi za a yi samun matsala. Aka ce annabi ya haɗa ‘yan yatsunsa waje ɗaya. Sannan wani hadisi annabi ya ce matsalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim, misalin mu'mini wajen ƙaunar juna da tausaya juna, wa ta'atufihim da lausasa wa juna, kamar sal jasdi, kaman jiki ɗaya ne kawai, ba bambanci. Idan ishtaka minhu udhun, idan wata gaba ta rashin lafiya ta yi ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi, sai sauran jikin su yi shela, bil huma was sahar, ta hanyar ɗanɗana zafin zazzaɓi. Alhuma shine zazzaɓin, was sahar da rashin bacci. Ba wata gaba da ce ita ba ruwan ta ɗaya ɓangaren. To haka annabi ya kwatanta mumini da ɗan mumini ɗan uwansa. Ma'ana cutar ɗan uwanka mumini duk inda yake a Najeriya ko ta ƙasa ko a ina ne, kowace ƙabila ce, to cutar ka ne kai ma, ba wai kai kaɗai ba kawai kanka kanka ka sani kawai ba.
Sannan malai ci gaba da cewa wa ya'muruna bisabar, shine ƙarin karatun ko? Wa ya'muruna bisabar indal bala. Ahlus sunna suna umarni da yin haƙuri lokacin bala'i. Abinda suke nufi bala'i shine jarabawa. Lokacin da aka samu jarabawa mara daɗi, abu ya faru da kai mara daɗi, to Ahlus sunna za su baka shawara cewa ka yi haƙuri. Kamar huɗubar da aka yi yau kenan ta Malam Asgar. Domin shi haƙuri shine maganin kawai duk wani bala'i. Duk abin da aka wanda ba haƙuri ba zai ƙara maka bala'i ne. Kuma ku auna ku gani, bala'i ya faru da kai sai kai ta ihu, kai ta camfe-camfe, kamo nan kamo can, wannan abu yana cire bala'i. Kun gane kuwa? Wanda bala'i ya faru da shi, ya ta ihu, ya faɗi, ya je nan, ya kai ƙara ne, wannan abu yana mai maganin matsalar shi. To haƙurin fa yana maka maganin matsala. Sannan haƙurin nan kuma akwai lada a cikin shi, wanda shi ladan haƙuri Annabi ya ce Allah kaɗai ya iyakar shi. A Allah ya faɗa ka Ƙur'ani, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah na cika masa ladan sai ba tare da lissafi ba, ba ƙididdiga ba. To da haka Ahlus sunna dan ka zo ka kawo mai kuka ko ta kawo maki kukan cewa kaza ya faru da ita, ina fatan fahimta, ba ƙara zuguguta mata abin zaki ba, ba kuma mai da ita ƙaramin mushrika zaki ba. To tashi mu je wajen malam wani, an ce shi addu'a shi kamar yankan wuƙa. Me yasa bai yanka wa kanshi wuƙar ba? Ko ba haka ba? Dole ma da ka ji wancan shi ma yana da buƙata fa. Eh, ba Allah ya ga mana innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum ba? Eh, Allah ya ce mene? Fada'uhum falyastajibu lakum, ku kira sun za su iya taimakon ku din. To in ƴan ta zo miki da kuka matsala, zaki kalli possible ways da zaki iya lallashinta, nuna mata wannan abun ma idan kika haƙuri Allah kaɗai san kyakkyawan sakamakon zai biyo baya. Ki lallashe ta, ki nuna mata girman ladan haƙuri da mai da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki, ba ki nuna mata rashin iyawarta ne da wayanta ba. Don bar ku ji, idan har abu ya faru, in har ya riga ya faru, kafin ya faru ne kake da basira da dabara za ka yi kaza ka kaza, amma in ya faru ko, to Allah na maka cewa ikon shi ya zarta a gare ka ne. To tunanin cewa kash, inda kaza na yi, da ma kaza, to bari in kaza. Ina fatan fahimta. Wato abin da kike cewa shine kina da wani da kin wani ƙoƙari zaki iya faɗa da ƙudurar Allah, da abin nan da Allah kaddara ba zai iya kaddara faruwa ba, ai baka isa ba. Ina fatan fahimta. Allah ba mu wannan labari cikin sura Al Imran. Munafikai da aka je yaƙi Uhudu, a kusa yaƙin Uhudu an sha wuya. Da aka dawo gida shine sai munafikai suka fara magana. Sai suna cewa ƴan uwansu da aka shi a wajen yaƙi cewa law ata'una ma qutilu huna. Suka cewa ai da sun ai sun faɗa masu dama kar su je yaƙin. Idan da sun masu biyayya ai da ba kashe su ba. Kenan inda sun masu biyayya ba za su mutu ba. Shine Allah sai ya ce to in har ku kuna da wayan da za ku iya tunkuɗe wasu mutuwa, to ku fara tunkuɗe kanku mana. Allah ce qul fadra'u an anfusikum maut. Ku fara tunkuɗe ku mutu, ku ce ba ku mutu ba. Ashe kai din ba ka hana kanka mutuwa ba, ballantana ka hana wani ya mutu. To kaddara Allah in ta riga ta faru, tunanin cewa wai kai kana da wata dabara za ka yi tunkuɗe wani abin, yana ga cin zannar jahiliya, tunanin jahiliya. Insha Allah za ku karanta da Malam Umar a kitabu tauhid da ake ba Abdul Wahab, babu guda ya ware kan zunul zannul jahiliya, zato na jahiliya. Da haka sanda masifa ta faru, wani bala'i ya faɗa jarabawa, ƙonewa kika yi ko ce ta yi zama ba wata wata da ƙone a nan, ko ba haka ba? Eh, kuɗi ne ta yar, waya ce aka sace, ko ba haka ba? Wani bala'i ya faru, to abin da zaki shine mai da lamari ga Allah.
Shine abu na farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada sai kin tuma kin faɗi sannan ki ki haƙuri. Sai kin ce wayyo Allah ko kai bala'i ni za a yi wa kaza, wallahi tallahi an taɓa wuta ba a sani ba. Duk ki gama ca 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 ki ce kuma to inna lillahi, wai kin tuna. Ba lada, ba lada. Mun kanta da ƙwarai da salihina, innamas sabaru inda sadamatul lahi. Manzo Allah ce haƙuri da ake cin gajiyarsa shine wanda kai a lokacin da abin ya take ka, sai kai haƙuri. Kun fahimta? A sai da ka gama ya wace wace kai bari sai an yi kaza, sai an je wajen malam mai kara kara, sai wani ce duk ka gama wani abin suka ce, sai aka ce a haƙuri ake, kace to na haƙuri, ba lada wannan haƙurin. Ku kiyaye wannan abun. Da yawa ta mutane suna kansu asara ba sani ba. Sanda bala'i ba da kai jarabawa ce, kuma Allah na so ya ɗaga darajar ka ne, yana so ya baka lada, yana so ya kawo maka wani ci gaba, amma baka sani ba kai ta bala'i. A sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Kin mu da ga Allah, kin san cewa haka kaddarar Allah ta faru, kuma abin da Allah ya so shi ke faruwa. To in kika haƙura kika mai da abin, ba wai an ce ba ki ji ciwo a zuciyarki ba, amma kar ki faɗo ta kalma, kar ki wani aiki da kina cewa kina ga kina da wani wayo da za ki tunkuɗa wannan bala'in, ki wannan abin. To in Allah yadda, sai Allah ya kawo miki fiye da wannan abin. Duk abin da kika rasa, sai Allah ya kawo miki sakamakon abin da ya fi wannan bala'i din. Ina fata kun fahimci wannan abin. Za ku tuna hadisin makaranta irin salihina, Ummu Salama, ɗaya cikin matan manzon Allah, mijinta ya rasu. Kun tuna da mijinta ya rasu, kuma tana ganin mijinta ai shi a cikin sahabban ma na musamman ne, Abu Talha. To na za a samu irin cikin sahabbai? Amma sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ko to tunda annabi ya ce masa dama duk wanda masifa ta faru da shi sai ya faɗi inna lillahi, ya faɗi wannan kalma ɗin, annabi ya ce to sai Allah ya musanya mai abu ne ya faru alkhairi. Sai Ummu Salma ta koma tana to yanzu ga annabi ya faɗi magana, to ta ina wani abin zai faru? Amma kuma maganar annabi gaskiya ce kuma. Da haka tana ta tunani, to tana waye Abu Talha, waye fa Abu Talha, ta ya mutuwa zai ta, tana ta tunani, amma ta yarda da abin da annabi ya faɗa, ta zira da ta ga ta ina abin zai biyo. Kawai wata auke wai ta ji manzo Allah ya ko shi ke neman ta. Ina fatan fahimta. To wa kuma muke magana Abu Talha? Ana maganar manzon Allah. Ina fatan fahimta. Ai ba dan sai a ce gobarar titima, ko ba haka ba? Gara da Abu Talha ya mutu ko ku a wajenta. Yawwa, haka Ummu Sulaim da ɗanta ya rasu, ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk makanta ayar misali na ku ta haƙura ta kintsa yaron uba ne ma da zai fushi ko me Allah ya mata? Allah sai ya canza mata wasu ƴaƴan, dukkan su mahaddata alƙur'ani. To kun ga tukuicin haƙuri kenan idan ka yi shi. A kuma sanda kake fushi ka ƙin haƙuri, kana faɗa da Allah ne, kuma Allah ba zai baka lada ba, ba zai canza maka abin da ya fi naka ɗin ba. Sannan kuma ka yi asarori ga sunan da yawa. Da haka Ahlus sunna wal jama'a suna umarni da asabaru indal bala, yin haƙuri lokacin da bala'i ya samu wani mutum. Wa shukuru inda raha, Ahlus sunna suna umarni da kuma mutum ya gode wa Allah, shine ashukuru inda raha, lokacin walwala, lokacin sauƙi, lokacin arziki, lokacin wadata, shine arraha. To sanda Allah ya sa ka samu wadata, ba talauci tare da kai, dukiya ta zo, to nan ma akwai hanyar tsira a wajen Ubangiji. Shine mene? Ka ringa godiya ga Allah maɗaukacin sarki. Matakan godiya kuma guda uku ne, ku ji su. Mataki na farko mene? Faɗi da baki, kamar mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Na biyu, ƙudurcewa a zuciya.
Da recognizing da justifying wannan ni'ima din shine kasancewa wannan fa abu da Allah ya fa ni'ima ne, ba kuma ƙarfi na ne tara mun ba, ba iyawa ta ba, ilimi na ba. Kun sa akwai wanda su kuma suna kallon iyawarsu ne da iliminsu da ƙarfinsu da kazar-kazar da struggling ɗinsu yake ba su, irin su ƙaruna. Kun ga ƙaruna da Allah mai arziki, me ya ce? Yace innama utituhu ala ilmin indi, cewa wai yana da experience, yana da planning, shine Allah ba shi arziki. Sai Allah ya ce mashi ƙarya kake, ba kai ba, an halakar da suka bi ka arziki ma. Ina fata kun fahimta. So daga cikin godiya shine godiya daga zuci, shine yadda Allah ne maka, kuma tsabar falala Allah ne ga dama ya baka, ba ƙarfinka ba. Abu na uku, matakan godiya shine gabanka su gasgata, a ga cewa kana godiya ga Allah maɗaukakin sarki, a ga hannunka na ɗiba yana miƙawa. Ina fatan fahimta. Kai zumunci, sanda talaka ya zo mai nema ya nemi agajinka, ka taimaka, ka tuna cewa Allah ne maka. Inda Allah ya so da kai za ka koma matsayin shi, sai koma matsayinka. Kun gane? A kana yi a ga dokokin Allah, salloli, aikin hajji, umara, a ga kana zuwa kana wannan hidimomi ɗin, daga cin godiya Allah. Za ku tuna hadisin makaranta na mutum uku ɗin nan, kun gane su, wanda Allah ya jarabta ɗin nan? Kun tuna shi? Da mai kora ko da wane? Da makaho. Waye ɗaya ma? Eh, mai ciwo mene? Baras ba? Yau mai zabaya kenan ko? So kun tuna ai ko? Sauran da aka yi, me ya faru da su? Allah ne juya tsabar falala Allah, aka warkar da su, aka ba su arziki, aka ba su komai ko? Da aka dawo da wani mai siffa irinsu, ɗayan sai ce mene? Ah, shi wannan dukiyar ma ya gada ne, waristu kabira an kabirin, wai shi gado ya ka dama duk gidansu masu arziki ne, haka ya ce. Kun tuna ai? Wal huququ kathir, wai ya ce haƙoƙi da yawa, yana bai da shi ma yana da matsaloli da yawa, ko ƙwara ɗaya ɗauka ya bayar, yana godiya ga Allah, ya ƙi yarda. Shi ma ɗayan da same abu ne mai ta kenan, amma ɗayan nan kun da manta wanne ne a cikinsu. Sai ya ce eh, gaskiya ne, ni da talaka ne, ban da lafiya, ina fama da kaza da kaza, Allah ya yafe min ya bani lafiya. To kai shi wani recognition na ni'imar da Allah ya maka, iya tunowa da yadda da ni'imar, shi ma wata ni'ima ce fa a rayuwa. Ka iya yadda da ni'imar da Allah ya maka, ka tabbatar da ita, ka ringa jin ta a ranka, ni'ima ce ta ma. Je tuna Allah ne mai arzikin nan. Don haka ya ce, bawan Allah, eh, ni ba ma zan zaɓa maka abin da za ka yi ba, duk abin da yi maka a wajen nan kawai ka ɗiba ka tafi. Ina fatan fahimta. To yanzu kaga wannan ya gode wa ni'imar Allah, ya gode wa ni'imar Allah. Sai malaka ya ce a kwantar da hankalinka, dama jaraba ku aka yi, Allah maka albarka arzikinka, sauran kuma Allah mai da su cikin gidan da suka koma. Suka koma, duk suka koma da zabaya da wani, duk suka koma gidan jiya. To kun ga ashe rashin godiya ma na iya jawo mutum ya koma cikin matsala. To wannan su ne rukunan godiya jama'a. Baki ya ringa faɗa. Kada Allah maka ni'ima kullum kake nan kuka, wallahi yanzu da ana cin naira 100,000, amma yanzu bai wuce a 50,000 ba wannan gwamnati. Ina fatan fahimta. Complain kullum. To ka faɗa da baki alhamdulillah, a ringa ji. Na biyu, zuciyarka ta yadda ta ringa godiya ga Allah, sannan hannunka da ƙafafunka da ibadu a ga cewa kana godiya ga Allah maɗaukacin sarki. Waɗannan su ne rukunai uku na godiya. Kun fahimta ko? Warida bi murril qada, sannan da kuma yarda da ɗaci na ƙaddara Allah maɗaukacin sarki. Shine Allah ya ƙaddara maka abin da ba haka ka so ba, to sai kai da na'am, Allah, haka ka so, kuma abin da ka so shi ke faruwa. Allah, na yadda. Allah, ka canza mu abin da yafi wannan sana. Shine yarda din. Ba wai ana nufin kai da kai ta dariya ba, dan an kawo labarin wani malami wai shi saboda tsabar yarda da kaddara da aka samu dan shi ya mutu sai ringa kyarkyata dariya. Aka ce lafiya malam? Ce to zai fushi daban da Allah yi ne? Za ka ce mishi to annabi dai da ɗan shi mutu kuka yi. Ka ko baka fa annabi imani ba. Annabi dai karantar da karatun nan. Amma abin da aka ce shine ai annabi ya faɗa ya ce zuciyarmu tana jin ba daɗi na rashi da muka yi, idanunmu na zubar da hawaye, amma wannan bakin ba zai faɗo wani abu sai abin da Allah ya da shi. To wannan shine dabil qadar din. In Allah hukunta maka abu, to kada ka duka furta wani abu mara kyau. Ka yadda daga Allah ne, Allah ya hukunta abin, amma babu laifi ka ji ciwo din. Allah samu dace. Wa yad'una ila makarimil akhlaqi. Ahlus sunna suna promoting, suna kira zuwa ga kyawawan halaye da ɗabi'u. Duk wani kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a, Ahlus sunna suna kira, suna da'awa zuwa ga wannan ɗabi'a ɗin. Allah sa kun fahimta. Kyakkyawar ɗabi'a kuma abu ne abin da suke cewa uncountable. In ka so ne malamai suka dunkule sai menene wasu abubuwa ne kaza da kaza, shine sakin ba da na hannu da waye, amma abu ne ɗabi'a mai kyau suna da yawa. Amma daga cikin ɗabi'a mai kyau akwai gaskiya, ko akwai mene kuma, akwai riƙon amana, akwai riƙe sirri, ko sannan akwai kuma mene, sadar da zumunci, akwai mene kuma, jarumta. Jarumta ba ta wai faɗa ba shine jarumta ba. Za ka samu mace jaruma, me ma'ana haka ɗin? Shine tana iya tsayawa gaskiya, a yi a kau da ita kan gaskiya ta ƙi yadda. Wannan jarumta ce. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan akwai rashin hasada, ɗabi'a ce mai kyau ita ma. To suna da yawa, da girmama na gaba da sauransu dai. Wannan duka ɗabi'u masu kyau, Ahlus sunna suna da'awa, suna kira zuwa ga wannan ɗabi'un. Shi yasa manzon Allah da ya tashi bayani akan kyawun ɗabi'u ya ce bu'ithtu li utammima makarim akhlaq. An aiko ni ba dan komai ba sai dan in kammala kyawawan ɗabi'u, in completing. Ba nabi ya zo wai ɗabi'u, ai duk ɗabi'a mai kyau kowa ya santa. Ka san abin da kai mai kyau, ka san mara kyau. Dan Allah, wadda ta shirga ƙarya, in aka ce wance dan Allah wani abin ya dace, me za ta ce? Za ce bai dace ba. Amma wadda ta faɗi gaskiya sai ta sha wuya, ko an ga me za a ce da ita? Allah sarki, mace wance mai gaskiya ce, gashi ta sha wuya, amma Allah sarki, Allah anna kowa zai ga yana farin ciki da abin da ta yi. Ina fatan fahimta. Kuma kowa na so a danganta shi zuwa mene? Gaskiya. Amma yana so a danganta shi zuwa ƙarya? Kowa na so a danganta zuwa garkon amana, yana so a danganta da rashin riƙon amana. To haka sauran abubuwa din. Da haka Ahlus sunna suna kira zuwa ga kyawun halaye, kuma annabi abin da ya zo yi kenan. Duk wani kyakkyawan hali annabi yana tabbatar da shi kuma yana ƙara mai ƙarfi. Malai ke cewa wa mahasinil a'mal, da kyawawan ayyuka. Duk wannan da na bayan kusan abu ɗaya ne. Kun fahimci abin ko? Wa yataqiduna ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallama, suna ƙudurci, sun yadda da ma'anar faɗin manzo Allah sallallahu cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wanda yafi kowanne mumini cikar imani shine akmalu almu'minina imanan, wanda yafi kowanne mumini cikar imani ahsanuhum khuluqan, shine wanda yafi kowanne cikar imani, ɗabi'un hali, a kyakkyawan hali. Idan zama duk ga ko na mumini, to wa yafi imani, waye za a ɗaura a sikeli ya nauyi sosai? Shine a cikin wanda yafi tarin kyawun halaye. Ko da duk kuna kyawun halaye, to amma wanda yafi kyakkyawan hali a cikin ku da yawa ɗin nan, to shine fi ku cika imani. Kaga wannan yabo ne zuwa ga mene? Kyakkyawan hali. Mun yi wa bayani game da kyawun hali a karatun Riyadus Salihina. Muka ce kyawun hali Ana samun shi ta hanya guda biyu ne. In ma ta ɗabi'a, haka Allah ya halicce ka da su kawai. Za ga natural Allah ya halicce wanda tsafta tsiya. Ai tsafta ma kyakkyawan hali ce ko? Wannan natural yake da wannan tsafta din, har ma abin yayi yawa wataƙila ka ce kai, ina fatan fanta tsinke gani sai ya cire tsinke ƙwara ɗaya ko rabin tsinken ma. To wani za gan shi haka Allah shi mai faɗin gaskiya ne, wani kuma za gan shi mai kyauta ne, haka Allah ya yi shi. Kaman bai hama ga ana mai faɗa kai wani baka aje komai. Wani za gan shi Allah mai kunya, ina fatan fahimta. Wani za gan shi kuma mai sadar da zumunci. To akan samu wannan ɗabi'atar Allah ya halicci mutum haka. To akan samu ne kuma ba haka mutum yake ba, amma sakamakon karatu da yake ji cewa ɗabi'a kaza Allah na santa, hali kaza Allah na san shi, sai ka ga mutum yana ta ƙoƙarin kwatantawa har a wayi gari ya zama mene, ya samu waɗannan ɗabi'u sun zama ɗabi'a tashi kuma. Ai dukkan mu nan mun san mun fuskanci wani abu. Akwai abin da da ba halinki ba ne, amma sakamakon zuwa makaranta ya canza miki tunani. Haka ne ko ba haka ba? Da kin ko kowa tsiwa a gidanku watakila ko? To amma kin ji an ce babu kyau ki rena na gaba da ke. A ji a lallashi wannan yaron. Wataƙila kin ji an ce babu kyau rena na gaba. To sakamakon karatu sai kika daina ne, sai kika kuma kina girmama su. Ai kaga karatu ne canza ki. Daga ba kika samu wani ɗabi'a ko ba haka ba? Wata maƙaryaciya ce duk ta zauna sai ta ƙarya guda 12, amma ta ji azabar ƙarya nan da nan a hankali ta ringa canza ta zama ba ta yin ƙarya har tana. To kaga shine suka ce muktasab, kuma irin wannan ya fi lada ma, saboda wannan kai yaƙi da zuciyarka haka samu kyakkyawan hali. To da haka ɗabi'un hali kaka ce ai ni ban da haƙuri, a'a, ka lazumta kanka koyon haƙuri din. Ai ni kaza kaza, a'a, ka lazumta kanka kaza din har sai ka koyi na musulunci din. Malai ce wa yadinuna wa yandubuna ila an tasila man qata'aka, suna kwadaitarwa shine yandibuna, suna kwadaitarwa ila an tasila man qata'aka, cewa ka sadar da zumuncin wanda ya yanke zumunta da kai, tarka shi. Wannan fa ba ƙaramin aiki ba ne. Tsakani da Allah, wance ta daina zuwa gidanki, ke kawai ki je ki jirce ta ka kurin. Ai ba kowa zai iya wannan abun ba. To amma a sunna, in dai yar salafiya ce ke da gaske, sai ki je ta ganki ta shiga damuwa da wannan abu, shikenan wataƙila ki je da wani abun alkhairi ma ki bata. To Ahlus sunna suna kwadaitar da wannan abun, shine wayan dubuna ila an tasila man qadaka, suna kwadaitar da ka sadar da alkhairi, ka sadar da zumuncin wanda ya yanke maka cikin danginka da abokan arzikinka. Wa tu'diya man haramaka, sannan wanda ya haramta maka, ma'ana haramta mene? Wanda ya hana ka. Maiwa ka taɓa zuwa nema a wajen shi ya hana ka, yau sai shi kuma ta kama ya zo wajenka, ya za kenan? Sai ka bashi, sai ka zama irin Annabi Yusuf. Kun tuna Annabi Yusuf? Me ƴan uwan shi suka yi mashi? Attempt na kisa fa, attempt na kisa fa. Ka ɗauki mutum ɗan uwanka, ubanku ɗaya, ka tsumbula a rijiya da nufin ɗayan biyu, ko a zo ya mutu a nan, ko kuma a sace shi a je a sai da shi a wani gari. Sai Allah ya ɗauki abu mafi sauƙi, sai aka ɗauke shi aka kai shi wani garin. Yau kuma sai ga yunwa ta koro, ga sanan zararam zararam sun zo, da Allah ya taimaka min, ranka daɗe, ba abinci gida, iyalai sun shiga wahala, wane ne wane ne, kaza da kaza kaza, babanmu dai ya tsufa wallahi dai, to duniya dai sai Yusuf ya ce za ku ci ubanku ba, ku kama mun su, ko ba haka ba? Me ya ce da su? Yace hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf idh antum jahiluna? Kun tuna abin da kuka yi wa Yusuf a lokacin kuna cikin wawaye masu wauta, masu rashin hankali, mai hankali bai abin da kuka kun tuna? Eh, wanda ya daga kai, a innaka anta Yusuf?
Ah, anya ba kai ne Yusuf ba? Ai ko kai ne Yusuf din ma ko? Sai ce, na'am, ana Yusufu, ni ne Yusuf din ko sai kuka shirya a kashe shi. Wa hadha akhi, wannan kuma shine dan uwana Binyaminu. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa, ya kuka iya? Shi sa baka iya tunkuɗa arzikin da Allah ya shirya wani, baka tunkuɗewa, sai dai jarabawa. Allah ya jaraba kai, jaraba shi temporary. Ana zuwa kuma lokacin sai Allah ɗauke mai ya bashi ladan haƙurin jarabawarka, kai kuma ya haɗa ka da bala'i duniya da lahira. Ina ba ta fahimta. To a lokacin da ya ce, to shikenan, ku je ku zo da iyayenku ma, ku je wa atuni bi ahlikum ajma'ina, ku zo da baba da mama, ku zo duk iyalanku maza da mata, duk ku taso, zan ba ku gidaje, zan ba ku kaza da abinci da komai, dai da su gidan ƙarƙashin shi. Ya suka ce, ya ayyuhal suka ce Allah wa in kunna khadi, ce a la tasriba alaikum al-yawma, ku je ba komai, Allah ya yafe muku, ya gafirullahu lakum. To wannan daga cikin ɗabi'un musulunci wanda suke da wahala, amma in ka da karatun da ake faɗa maka bai da wahala. Haka kuma na faruwa, wasu da yawa suna kwatantawa, kana ji kana gani wane ya shirya maka za, amma ga wani abu ya zo ya karama, sai ka ce babu komai, kawai ka manta da shi, ka mai shi din. Ya hana ka, yau kuma shi gashi ya zo, sai ka ɗauka ka bashi. Don kuma ta abu sai dai in akwai wata mafsada da kake tsoro za ta faru wajen sakamakon bashin, kuma wata cuta za ta dawo kanka, to ai ba ce ka zama wawa ba. Amma eh da gaske ne za ka bashin, abin zai mai amfani kuma kai baka cutuwa, to sai ka bashi ɗin. Sai malai ce wa ta'afuwa amman zalamaka, ka yafe wanda ya zalunce ka. Wani ya zalunce ka sai ya ce wane ka yafe mu, saka ce a ai wannan sai mun je gaban Allah. Kun fahimta? Ya zo ya ce ka yafe mashi, saka ce wa komai ya gafirullahu, sai ka ta annabi su kawai, ya gafirullahu lakum, Allah ya yafe muku. Anan za ga halin manzan Allah, duk ɗabi'u na gar manzan Allah ya tara. Ƙwarai sha wannan fa kuɗi suka sa a kawo manzan Allah dead or alive, a raye ko ya mutu. Kun tuna? Ya fita ya je shige kogo kwana 3, shi da abokin shi suka bi sahara cikin haɗari, ya koma Madina. Aka gaje dukiyarsa da dukiyar ƴan abin nan, aka yi kaza. Ranar da aka zo Fatu Maka, Allah sai ba shi iko a kansu gaba ɗaya, fi ƙarfinsu da sojojin shi, duk an mamaye Maka gaba ɗaya. Kowa shi ƙarƙashin gado, sun kasa fitowa. Wani ya shiga ƙarƙashin gado, wani ya ce matata ba na aron hijabi ko na ba sa duk a to mutane ba sana sa hijabi su gudu ba in abu ya faru. Kawai annabi ya ce duk su fito, suka fito suka taru a gaban shi. Ya ce me kuke tsammanin zan yi maku? Kun tuna abin da kuka yi mun? Wane ba shi fasa mun kai ba, wane shaƙe mu riga sai da wuya naka, wane shi ne ya yarba mun kashin abin nan. Duk kun tuna? Me kuke tsammani zan maku? Me suka ce? Akhun karim wa ibn akhin karim. Dan uwa ne kai mai mutunci, sannan babanka mahaifinka mai mutunci. Abinda muke tsammani shine mutunci shi za a yi. Sai ya ce to ku je dina yafe muku duka. Ina fatan fahimta. Amma kaga wannan ɗabi'a, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa la yulqaha illa dhu hadhin azim. Wannan ɗabi'a sai wanda Allah ya azurta da haƙuri da kuma rabo mai girma tukuna. Da haka wa ta'afu amman zalamaka, wanda ya zalunce kai sai ce wani yafe mun, sai ka yafe masa. Kamar da ƙwarshe suka nemi afuwan manzon Allah, annabi ya yafe masu. Amma a ciki akwai wanda annabi bai yafe masa ba. Ibnu Khatal da ya je makali, saboda shi abin nashi ya kama cutarwa ga Allah, ba ga nassin shi jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba. Da wanda suka cutar da Allah, da wanda suka yi musunci suka yi ridda, to su wannan annabi ya ce a gama da su. Shi na ce idan abun ya fi ba ta dawo da wata matsala ba, to shikenan. Amma yafiyar idan za ta dawo da wata matsala, to wauta ne kuma ya fita. Wa ya'muruna bi birril walidaini, Ahlus sunna suna umarni da yi wa iyaye bi da'a. Kun ji birrul walidain, biyayya iyaye guda biyu. Da yawan mu iyayen mata muke wa biyayya, ba ma iyayen maza biyayya. Da yawan mu shi yasa gidaje suka lalace. Da ƙasar Bahaushe, Hausa land, tana tafiya ɗoɗar cikin lafiya da aminci da kaza a lokacin da maza ke mulkin gidaje. Amma daga lokacin da mata suka yi hijacking ɗin mulkin gidaje, to daga lokacin komai ya lalace. Komai ya lalace. Da namiji zai zo gida ya ce ga yadda za a yi, ita matan zai ce to Allah sa albarka, mai gida me za a yi, ya aka yi? In wani ya ce mata ai to ya aka ce za a yi kaza, ta ce ai shine mai gidan ya ce a kaza, ke ko za ma su faɗa da ita, dan me zaki kawo mata shawara saɓanin ra'ayin mai gidanta? Haka muka tashi ga iyayenmu suna yi. Baya da za ka yi ne ka shigo gulma ma ba ta samu wajen zama a gidajen. Wannan mai gidan tana ɗaukan shi kamar yadda Annabi faɗa, shine aljannata, shine wutarta. Wallahi haka muka iyayenmu suna tashi suka haka suka ɗauki aure. Haka ne ko? To saboda mun zauna da Turawa, mun zauna da kafarai, mun karatun boko, sai aka nuna mana a aure is a contract. Contract ne, kwantaragi ne tsakanin namiji da mace. Don haka ƙarfin ku ɗaya. Ko ba ka nuna ba cewa ƙarfin ku ɗaya? Don haka ba dama yanzu wani ya zauna yana baki dictation ce ga yadda zaki ga baki ba. Haka ake karantar da su. Kamfen da ake kenan. Da haka sai ka ga mace tana ta ƙoƙari ta sai ta janye ƙarfin mai gida, ta koma ita ke da shi gaba ɗaya. ‘Ya'yan duka sai ta janye su, ta zuke, ta dawo da su wajenta. Don haka uban shi dai gashi nan gashi nan ne a gidan kawai. In ya ce kaza, in ba ta yadda ba, to magan shi ta zama ita ce a bola, ta ce abin nan. Idan ya ce kaza, ta ce kaza, ce bai yadda ba, to natan nan fa shine zai tabbata. Wai kuma mata har murna suke a haka. Wasu ma har rasa imani suke don su samu wannan abin. Ban ji ba. Ana saka zaki ce ma. Eh? Me? A malama Asma'u ko? Wato bari ki ji. Akwai umumi ko akwai khususi ko ba haka ba? Akwai takasisi. Gaskiyar magana ana magana irin tunanin da ke kaɗawa ne. Kun fahimta? Sannan ake kaɗawa shi ake magana. Ai muna barkuji ko da muke faɗin wannan maganar. Ai ba ma expecting ku a sami irin wannan halin a cikin ku. Idan ko aka samu, kun ba mu kunya. Idan aka samu wata mai irin wannan halin ta rena mijinta, ita ke so sai ta bashi umarni yadda take so. To gaskiyar magana ta ba mu kunya. Za ta ja mana baƙin jini a cikin da'awanmu ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Tsakanin da Allah wannan halin ba hali ne mai kyau ba. Na san gidajen da uba zai ga 'ya'yan sun yi ba daidai ba, yana so ya hukunta su, amma bai da iko. Wallahi in ya sake kuwa yi masa faɗa, shi ko zai ga bala'i. Sai ya gwammace bai masa faɗan ba don a zauna lafiya. Wani lokacin fa ita za su yi wa laifi, yake so ya gyara masa laifin da suka yi mata, amma laifin kuma shi duk sai da ya koma kanshi. Akwai mutumin da za gan shi yana fama ba abinci ba shi mai yawa, amma ga ɗan shi yana da kuɗin zai taimake shi ya fi mashi, da yin magana ce mashi za ka tsaya tashi, kai ka rasa yiwa kanka abin arziki ne, kai kuma yaro ya taso da arziki za ka talauta shi. Wallahi ina ga muku wannan abin, in kun zo zan ce muku da ba zai yi in faɗa ba, ce da gida kaza da gida kaza ana yin haka. To ba Allah cewa wa birru walidati aka ce ba, birrul walidaini. Duka iya suna da haƙƙi da mene?
A masu biyayya. Kai bar ku ji, in ma biyayya ce ko? Ku ji. Idan biyayya ce, an fi so ma biyayya uba ta fa zama a sama. Biyayya uba tana sama da ta uwa. Ƙwarai. A'a, kyautatawa ne. Yawwa, ka ku ruɗe. Kyautatawa, saboda ita tana da rauni. Kun fahimta? Tana da rauni. Za ta yi zumunci ta ɗauko, ya ɗauka ya bata. Da ya ga ɗan kaza ya siyo mata, da ya ga abin zai tassasa su. Wannan shi ake magana. Amma ɗa'a da biyayya aiki na mazaje. Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa'i. To da abin da nisa'u suka haifar duka arjalu qawwamu alaihim. Sana to ina za ku inda Allah ke cewa ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Idan ya zama ba shi za a biyayya ba, to ina magana kenan? Ai bai ce ya ayyuhan nisa'u wa rijalu qu ma an, ba haka Allah ce ba. Shi din dai Allah ce ai wa biyayya, shi ya tsaya akan tsara yadda gidan zai tsira. Amma kyautatawa ne aka ce ummaka, ummaka, ummaka su uku. Allah sa kun gane bambanci din. Da haka ku ji tsoron Allah ya ku mata. Ayyuhan nisa'u, ayyuhan nisa'u, ittaqina Allah fi rijali. Ku tsoron Allah wajen sawa da arena ƴaƴa mazajen ku da kuke, ku daina. Wallahi ku daina. Ku nuna masu muhimmancin iyayensu ɗin nan. Wata baturiya, bar ba ku labari mu rufe da ita. Baturiya ce ba musulma ba fa. Tana da ƴaƴa ko guda huɗu ne ko guda nawa ne? To sai mai gidan ya rasu. In ta je ta samo kuɗi, sai ta je ta zuba a rigar jacket ta mai gidan da aka rataye. Sai ta ce duk abin da ta ce a je aljihun baban ku je ku ɗauko. Duk abin da ce je a ɗauko. Sai aka ga take ta ce tana so ne su gane mahimmancin ɗawainiyar da ubansa yake, sun ga tuna wannan hidimar da shi ya masu. A lokacin da ke in yayi ma suke ce wani abin ya ba Allah kyauta kyauta wannan dai wallahi dai ba a dace da uwa ba. Ina fata kun fahimta. Allah dai ya sa mu dace. Wasilatul arhami, to lokaci ya kare ko? Eh, za mu ja burki nan sai Allah kai mu karatu na gaba. Ban ma ɗauka dai za a iya ma karatun nan ba saboda ban jin daɗi sosai gaskiya. Wallahi. Amin, amin. To Allah shi datar da mu. Abu da muka yi dai Allah ka ba mu lada, kurakure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Allah ka mana maganin matsalolin mu gaba ɗaya. Allah ka sa aljanna makoman mu. Allah ka mana kyakkyawar gamawa, ka sa mu cika da imani. Ka sa kalmar la ilaha illallah ta zama ƙarshen maganar mu a duniya. Ka sa ranar haɗuwa da kai rana mafi farin ciki a gare mu. Ka sa ranar haɗuwa da kai ranar ce da babu wani baƙin ciki bayan ta ya Allah. Allah ka ji mu, ka ji kan iyayenmu maza da mata, ka ji kan kakanninmu maza da mata, ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu da dukkan musulmi maza da mata. Allah ka kawo mana zama lafiya cikin dukkan al'amuranmu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.